Ya shigo cikin musuluncin. Wannan maganar tana nan a cikin littafin Kano ta Dabo Cigari na Malam Abubakar Dokaci. Daga cikin jiggan fadawan sarkin Kano shi ya rubuta wannan littafin. Da kanshi ya faɗa, ya ce sarkin yana da matsafa. Da ya tambaye sai suka ce mishi magajinka shine mutumin farko da zaka fara gani in ka fita da safe ta wannan ƙofar. Haka suka sake gaya mai dukka kusuroyin fadar Kano, sai da ya fita da safe, sai da ya haɗu da sarki, sai da ya haɗu da Sulaimanu. Ƙarshe kuma lokacin da aka tashi juyin juya hali, Sulaimanu ne ya gaje shi. Jama'a, kun fahimci wannan magana da kyau? Don haka ku ji. Faƙalan nasu, mutane da suka zo kallo sai suka ce amanna bi rabbil gulam, mu ma gaba ɗayanmu mun yi imani da Allah ubangijin yaro. Kun san yanzu abin da ta juye wa Kanawa kenan. Da'awar sunna da tana cin Kano a ƙasa a ƙasa a ƙasa a ƙasa. Kashe Malam Ja'afar sai suka ga ashe yanzu ne ma suke cikin bala'i su 'yan bidi'a. Majalisin da bai wuce mutum 500 ba, yanzu ka je ka samu mutum 10,000. Na haka yanzu shehunan ɗariƙa da sarakunan gargajiya da 'yan boko da 'yan siyasa na Kano sun rikice, sun rasa me yake damunsu, yaya za su, suna ganin in sun kashe shi matsala ta ƙare. Matsala ba ta ƙare ba. Matasa ne yanzu suke fitowa. Yanzu a gidan sarki sai matashi ya kukan kura ya ce wallahi sunna zai bi duk abin da za a yi. Don haka yanzu fadar a rikice take, gwamnatin ta Kano a rikice take, gidan ɗariƙun duk ko ina ya rikice, saboda mai wane ya fito ya kukan kura ya ce a yau tun da abin ya kai ga kisa ashe ba ku da gaskiya ne. Gashi gaba ɗayan jama'ar gari sai suka ce sun yi imani da ubangijin yaro. Fa'utiyal malik, sai aka je wurin sarki. Faƙila, aka ce da shi, a ra'aita ma kunta tahzar, qad wallahi nazala bika hadharuk. Ranka ya daɗe, abin da kake tsoro ya faru. Qad amana nasu, duk jama'ar gari sun yi imani da Allah. Ku ji fa, sarkin gargajiya la'ananne ne jama'a. Madadin yanzu ya ce to abin nan da ya kamata mu saduda, jikin shi yayi isha'i ko la'asar ɗin da ake cewa ko, amma a'a, sai fa'amara bil ukhdudi, sai ce a je a haƙa ramuka, manya-manyan ramuka, bi afwahi sikak, akan kowane titi a haƙa rami. Fa khuddat, aka je aka haƙa. Wa udrima fi hanniran, ya ce ai ta kunna wuta a cikin ramukan. Wa qala, sarki ya ba da doka ya ce man lam yarji an dinihi, wanda duk bai ridda ya bar addinin musulunci ba, fa aqmihuhu fiha, ku dilmiya shi a cikin wutar. Jama'a, waɗannan fa su ne sarakunan gargajiya waɗanda Allah yake cewa innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla wa kadhalika yaf'aluna. Rugurguza addini suke, bata komi suke jama'a. Yanzu sarki na musulunci da muka gani na ƙarshe a nan ƙasar Zazzau shine Sarkin Zazzau Malam Jafaru ɗan Isiyaku. Idan ka jero da mace aka bincika ba taka bace, bulala 10. Sarki Muhammadu Mustapha Lami ɗan Adamawa, uban na yanzu, idan ƙarfe 4 te la'asar te, da matar aure da karuwa gaba ɗaya ba a san kowace sai kashe gari. Amin. To waɗannan su ne sarakunan musulunci. Daga baya shikenan fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya illa man taba wa amana wa amila salihan. Don haka waɗannan sarakunan babu shakka faɗa suke da addini. Sarki ba zai fito ya sallar jam'i ba. In kuma ya ga dama ya fito zai sallar juma'a, to shi kaɗai zai tsaya a sahun farko. Kaga duk waɗanda suka tsaya a baya ba su da sallah. Haka hadisi ya ce. Yi ya za ku tsaya gaban ku? Duk wanda gaban sahun shi akwai fili, in yi sallah a baya bai da sallah. Is automatic, hadisi ne sahihi, yana cikin Sunan Tirmidhi, karanta Bulugul Maram. Kun ga wannan sharri ne. Kwaya ɗaya shi kaɗai za a bari a sahu, shi kaɗai zai tsaya kamar bukka.
Nashi ne ba kyau malam, insha Allah suna.
Eh?
Allah zai karɓi nasu, nashi ba kyau insha Allah.
Yau su sake masallaci mana malam.
Je sarkin masallacin sarkin gargajiya, ya matsala ta same ka. Allah ya kiyaye. Gashi ya ce duk wanda bai ba addini ba ku dulmiya shi. Aw qila lahu iqtahim, ko kuma a ce da shi shi ya shiga da kanshi. Fa fa'alu, fadawa suka je suka yi ta saka mutane a wuta. Hatta ja'at imra'atun wa ma'aha sabiyyun laha, wata mace ta zo da yaro tana ɗauke da shi. Fataqa'asat an taqa'a fiha, sai ta ji tsoro, ta tausaya wa ɗan kar ta faɗa cikin wuta, ɗanta ya ƙodu da wuta. Faqala lahal ghulamu, sai yaron ya buɗe baki ya ce da ita, ya umma, haba innata, isbiri, ki haƙuri mana, fa innaki alal haqq, akan gaskiya kike. Jama'a, kun ji wannan hadisi. Al-Imam Muslim ya ruwaito shi a lamba ta 3005 daidai. Wannan hadisi yana nuna irin aikin da aka so a yi da matashi wajen yaɗa ɓarna ko? Sai matashin ya me? Sai ya juye ya yaɗa alheri. Da haka matasan nan da ake baku butan nan kuna yawo da ita kuna ɗiga yara allurar rigakafi, ana baku ku rinka bi cikin kwatocin nan kuna zazzagewa, 2000 da aka baku kuma ku je ku zuba katin MTN, ya fi muku alheri. Ina fata an gane. An so a yi amfani da ku wajen barna, sai ku koma ku zama ku ne ke hana barnar. Jama'ar musulmi, kun ji ainihin wato waɗannan bayanai waɗanda ainihin na so in gabatar da su a yau ɗin nan insha Allahu ta'ala. Amma saboda yadda lokaci ya taho, zan tsai da wa'azin a nan, wanda wannan shine zai zama rabin wa'azin. Zan shigar da wasu ƙarashin bayanai da na ɗauko a jiya insha Allahu ta'ala. Kamar yadda na ce, idan Allah ya sa an yi ruwa a gobe, to alheri ne, wa'azi zai zama goron sallah, za a ƙarasa wannan wa'azi insha Allah, mai taken matasa abokan aikin da'awa. Idan Allah cikin ikon shi kuma ya sa ba a yi ruwa ba, to shikenan, jama'a kowa ya zo a haɗu a nan. Zan yi gamsassun bayanai akan irin makircin da aka kullo wa matasan duniya domin a yi rugurugu da su, wanda rugurguza su shine zai ja zuwa ga rugurguza addini da al'adu da ɗabi'u na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Kamar yadda na ce, insha Allahu ta'ala akwai bayanai masu ɗimbin muhimmanci waɗanda nake so ainihin zan gabatar insha Allahu ta'ala. Jama'a, idan ba ku manta ba, a jiya na yi muku bayanai dangane da mashru'inmu da muke yi. Wato, na ce mashru'i, ina nufin projects, ayyuka waɗanda ainihin na ɗauko dangane da gina cibiyar ilimi da na sa mata Darul Hadisi Salafiya. Wato ita Darul Hadisi Salafiya ɗin makaranta ce, kuma cibiyar ilimi ce, kuma cibiyar karantar da sana'a ce, kuma cibiya ce ta wayewar kai na addini da rayuwa insha Allahu ta'ala. Don haka aiki ne mai matuƙar yawa, aiki ne mai matuƙar girma, amma mun yadda cewa Allah Maɗaukakin sarki yana da yalwata kuma yana da girman da ya fi girman kowane aiki. Don haka aikin ba zai gagare mu ba insha Allahu ta'ala. Idan ba ku manta ba, a jiya na yi bayani dangane da cewa akwai makarantar nursery da primary wadda ita wannan, wato muna son mu practicalizing modeling, wato muna son mu gwada wani samfuri ne na makarantar nursery da primary wadda za ta taho ɗauke da cikakken karatun boko da kuma cikakken karatun musulunci da larabci. Hasali yaran za su tashi da tsantsar fasaha da kuma ainihin kimiyya irin ta ainihin zamanin nan. Wannan ainihin wato takaddu da ke gabana, takaddu ne na ainihin wato tsarin makarantar wadda a yau ɗin nan alhamdulillahi magina suka fara ainihin gininta. Kuma kamar yadda na ce, da ike muna da manufa da ta sa muke ainihin wato son ginin, shine tarbiyyar 'ya'ya ne waɗanda aka sa musu sunan Ja'far, waɗanda nan da shekara 3 sun kai su shiga nursery insha Allahu ta'ala. Ginin za mu bi shi a hankali. Yanzu muna so mu kafa foundation ne, mu yi abin da suke kira DPC. To muka yi wannan ginin ya zama saura mai sauƙi kenan. Wannan dai shine tsarin fuskar yadda ainihin makarantar za ta kasance insha Allahu ta'ala. Gashi a gabana, sai dai an ɗan samu ɗan canjin plan ɗin daga nan gaba, daga yadda kake ganin shi haka ɗin nan, domin mun sa an fitar mana da offices wanda su ne a jiya nake bayanin cewa wannan office ɗin ne zan koma madadin ainihin wannan office da nake zaune a shi. Amma asalin yadda wato zanen zai kasance ko kuma yadda hoton makarantar zai kasance, hakikanin shi gashi ainihin kamar haka insha Allahu.
Ga waɗanda za su iya hange daga ainihin nesa, gashi ainihin nan insha Allah. Wannan shine ainihin tsarin yadda makarantar za ta kasance insha Allah ta'ala. A nan mun sa an yi ta hawa ɗaya da hawa biyu ne, amma da aka zo zuba foundation a jiya na ce akwai yiwuwar a ɗora ya kai hawa uku ko ma huɗu, don haka a yi foundation dogo. Yasa na gaya muku an yi foundation ɗin da ni kaina na shiga ciki ɓacewa zan yi a cikin rami. To kaga ko dogo iri na aka ce ya ɓace a cikin foundation, to lallai foundation ya foundantu. Ina fata an gane. To wannan kenan jama'a. Sannan ire-iren waɗannan tsari jama'a, don muna yin abubuwan ne a bisa tsari na ilimi, ba wai muna yin abu ne da ka ba kawai. A tsarin yadda ake abu na ilimi, duk abin da ya zo maka, wannan asali tunani ne nawa ni kaɗai, na zauna na tuna ga yadda ya kamata a yi. To duk abin da na zauna na tuna, sai in zauna in rubuta shi ko da Turanci ko da Larabci, ko da Turanci ko da Larabci. To in ya taru, sai in samu wasu kuma masu ilimi, sai mu zauna mu tattauna, sai mu aikin gyara da tace wannan tunanin, sai in buga shi in aje shi. Ba don komai ba saboda ko da Allah Maɗaukakin Sarki bai bani damar cika wannan abun ba, duk abin da muke so a zartar da shi to gashi a rubuce. Don haka nan gaba na gashi kofin irin wannan ne, gashi na ce "Some suggested framework and hypothetical profile for a model nursery and primary school in Zaria, Kaduna State." Gashi nan wannan tsarin yadda makarantar za ta kasance ne gaba ɗaya. Da muka yi haka kuma muka zo muka juya shi da ainihin Turanci, sannan kuma za mu sake juya shi da Hausa. To sai mu aje irin wannan. Amfanin shi shine akwai abin da wani lokacin da tsakar dare tunanin shi zai zo maka. To a tsari kar ka bari ka ce bari da safe ka rubuta, kafin gari ya waye ka manta, ko kuma tashi gari ya waye wata hanjaruta ta taso ba ta wannan ma kake ba. Saboda haka nan da nan sai ka rubuta shi. Don haka kun ga nan gashi irin abubuwan yadda muka tsara makarantar. Bayan introduction muka kawo aims and objectives, menene manufar ita makarantar? Sannan location of the school, a ina ne makarantar take? Sannan physical structure and composition of the school, yadda tsarin makarantar take. Sannan administrative structure of the school, yaya tsarin wurin zaman headmaster da shugaban makaranta. Sannan academic structure of the school, yaya tsarin azuzuwa suke. Wato gaskiya ita makarantar mun yi ta ne yadda za ta yi gogayya da duk wata makaranta ta duniya. Ba wai makaranta ce wadda kawai makarantar primary ko makarantar private da makaranta ce wadda duk inda makaranta take a duniya kawai ta ɗauki wannan salon. Misali, duk abin da za a saka a makarantar, kamar nan da muka ce academic structure of the school, kowane aji za ka same shi yana cike da kamera, yana ɗauke da speakers 'yan ƙanana, akwai computer, akwai LCD, akwai allo irin na zamani, akwai projector, akwai komai. Yadda in aka tashi malamin in ya ga dama zai nuna wa yara abu, kawai zai harba shi a bango ne kawai daga jikin kwamfutar da ke gaban shi. Sannan abin da zai shafi kamar hadda Ƙur'ani da sauransu, muna da program wanda in aka loda akwai computer lab, wato akwai ɗaki wanda muka sa mishi Quranic lab, wato wannan laboratory ne na Ƙur'ani. An loda Ƙur'ani baki ɗayan shi, izu 60 ɗin shi da ka sani. Kowane yaro zai zauna in za a shiga ajin hadda, zai zauna yana kallon ga kwamfuta gaban shi, ga kuma microphone ya sa. Microphone ɗin yana ɗauke da ainihin wato headphone, yadda sadda malamin yake karantawa karatun yana faɗowa ne kai tsaye cikin kunnen yaron, babu wani abu da yaron yake ji in ba karatun ba. Kuma malamin zai iya magana da shi nan take, ya danna a gaban shi, ya ce wa yaron ya karanta. Yaron yana karanta, malamin yana can yana ji. To ire-iren waɗannan structures ɗin duk mun saka su. Don haka kamar yadda na ce, is a science model primary school. Tsantsar science za a karanta. In aka ce science ka Qur'ani science ne, hadithi science ne, fiqh science ne, duk waɗannan abubuwa suna cikin sciences. Sannan da cikakken karatun boko, irin karatun boko da syllabus na zamani sosai. Ma'ana so muke yaro zai ji Turanci daidai wa daida yadda ya kamata, zai ji Larabci daidai wa daida yadda ya kamata. To wannan shine abin da muka kira academic structure of the school. Sannan sources of income, ina ne makaranta za ta rinka samun kuɗin gudanarwarta? Makaranta za ta samu kuɗin gudanarwarta ne daga idda na faɗa a jiya. Shine me? Makarantar dama ta kuɗi ce, kuɗi mutane za su biya. Waɗanda muka ce mun ɗaukewa su ne duk wanda yake da sunan Ja'afar, shi aka ɗaukewa. Amma sauran fa, mai suna Muhammad da mai suna Ahmad do za su biya. To kaga ɗaya daga cikin sources of income kenan. Sannan ba ku manta ba, na ce ita Darul Hadisi kuma tana da wasu sources of income.
Shine makarantar tana da shares, tana da hannayen jali masu ƙarfi a kamfanoni masu ƙarfi waɗanda kuɗaɗe za su shigo mata kai tsaye. Don haka ba shi daga cikin sources of income ɗin mu bara, ko mu je wurin wani ɗan siyasa ko wani alhajin birni ko wurin wani sarkin gargajiya talaka fukara ɓe. A'a, babu wannan. Ina fata an gane. A'a, sources of income ɗinta daga gare ta ne. Ina fatar mun gane. Shi yasa da labari ya labari, Albaniya ba da gudunmawa kaza kaza kaza, sai gwamna ya aiko yana son gani na. For the first time na je Government House, muka je muka zauna. Ice to ya ji abubuwan da ake kaza kaza, to shi me zai yi? Na ce to aiki ne na musulunci, aiki ne na alheri, amma mu dai a tsarin makarantar mu ba ta neman taimako wurin kowa a duniya. Gaskiya, a wurin Allah kawai. Ba zai yiwu mu nema wurin Allah kuma mu nema wurin wani ba. Mun nema Allah ya ba mu, to ba mu buƙata wurin wani. Amma wanda ya ga dama zai yi wani abu, ba a hana shi ba, ba a hana kowa ya ba, amma dai mu kan ba mu ce ba. Don haka ya ce to in dai ana buƙata ko za a rubuto. Na ce a mu abin da muke buƙata gwamna ya mana abu ɗaya, shine filayenmu dukkan su residential ne. Wato a tsarin da aka raba anguwar, anguwar an raba ta ne akan cewa duk gidajen zama ne. To a tsarin doka, in ka sai filin da aka rubuta residential, idan za ka mai da shi commercial, to kana buƙatar kuma gwamna ya rubuta takarda ya ce ya mayar maka da wannan wuri commercial. Muka ce to mu kan abin da muke buƙata gwamna ya mana kenan. Ya ce wannan kam zai yi, amma to kuma sai me? Na ce a'a, kuma wannan kam abin da ya shafi sources of income, makarantar mu ba za ta rubuta kowa ba har abada insha Allah. Makarantar ta riga ta kafu ne jama'a tun kafin a gina ta. Shine abin da mutane ba su sani ba. Ya fi shekara 10 aka ne mata wannan dikin din. Saboda haka yanzu kawai makarantar tana da kuɗi ne nata na kanta. Inna ma kawai kamar yadda na ce, aikin alheri ne. Wani ba zai zo ya ce ya kawo buhu guda na siminti a ce ba a so ba, amma dai a cewa na kawo taimako, a'a, ba abin da muke buƙata. Sai dai muna da buƙata a wurin Allah, inna ilallahi raghibuna, amma wurin halittu a'a. To mun gode musu. Don haka kun ji sources of income ɗinmu. Sannan kuma makarantar a yadda na shirya ta, yaran za su zama scientist ne, musamman computer scientist, za su zama scientist. Don haka muna fatan yaro ɗan primary school, ɗan primary 5 ko primary 6 zai iya fara rubuta program na computer, wanda in ya fara rubuta wannan, sadda ya je secondary, to shikenan ya riga kwakwalwar shi ta dahu. To yau kwan za ka iya zama ka rubuta program na computer, to a rana ɗaya za ka iya samun miliyan 100. Saboda haka wannan wani abu ne wanda lallai za mu sa shi ya zama daga cikin abubuwa masu muhimmanci, wanda dama dukkan cibiyar da ta zama ana karantar da harkar kwamfuta, to wannan al'amari ne mai kyau in yara suka kware game da harkar programming, malamansu su nuna musu ga yadda za a rubuta programming. Yau a ƙasashen Turai jama'a, nan suke aiko mana aiki, ƙasashen baƙar fata, saboda muna da cheap labor, da ƙasashen India mu ake aikowa da aiki. Ba don komai ba, aikin da za a yi wa ma'aikata a America a kan miliyan 1, in ta turo Najeriya sai a yi mata a 100,000. Mu muna ga mun samu, su kuma suna ga sun bugi hanci. Kaga wannan kasuwanci yana da daɗi. To ire-iren haka haka lokacin malamanmu suka rinka yi mana a yau muna makaranta, sai a samu program daga America, sai a ce naira miliyan 3 ne. Shikenan aka yi program din, mu ɗalibai an yi mun koya mun gani, kamar kafinta ne ko tela, sadda yake yi wa wane ɗinki yaron na koya ko. To amma a tsarin mu kuma engineering ba zai yiwu kai kaɗai ka riƙe kuɗin ba kai malamin. In aka zo ɗan ɗaliban su ma wani a mai 20,000, 40,000, don shi ma ya ɗan ba da wata gudunmawa. To waɗannan suna daga cikin kaɗan daga hanyoyin jama'a, amma muna da hanyoyi da yawa waɗanda muka tsara a makarantar wanda yake za ta rinka samun ainihin kuɗin shiga. Gaskiya saboda Allah, kamar yadda muka faɗi, ba shi cikin harkar mu mu nemi taimako a wurin kowa a duniya. Kuma wannan maganar iyakarta kenan, haka take. Duk wanda zai tunanin cewa ya ji ana wani aikin alheri a rubuto, sai a ce a'a, an riga an rubuta zuwa saman bakwai, ana nema a wurin Allah. Don haka ba zai yi a rubuta wani ba kuma insha Allah. Allah ya taimaka. Sannan naming of the school.
Ita makarantar asali jama'a, dukkan projects ɗin da nake, duk ayyukan da nake, sunan su Darul Hadisi Salafiya. Duk aikin sunan shi kenan gaba ɗaya. To amma kowace ɓangare daga ciki kuma akwai sunan da za ta iya ɗauka. To za mu dubi sunan da ya dace a sawa makarantar a sa mata. Sannan motto of and logo of the school, me kirarin makarantar? Kamar yadda aka ce Barewa College, sai a ce kirarin bajanta shine manjadda wajada. To me zai zama motto na ainihin wato makarantar? Misali kamar ita Darul Hadisi Salafiya, kirarin da nake mata shine nake cewa kainuwa da shan Allah. Kawai kainuwa da shan Allah, ma'ana ba da shan mutane ba ne. Yawwa, to Darul Hadisi kirarin ta kenan. To ita kuma makaranta za. Sannan the uniform of the school. To uniform din makarantar, wani abu mamaki, tun kafin a gina makarantar, ita makarantar hanne mata uniform jama'a. Sampling din uniform din shine, mu yayanmu ba za su sa shirt ba jama'a, don bayan iska ba ne ba. Yawa, ba boko za ba, mu musulunci za ba. Ba za a sa shirt ba, ba za a sa t-shirt ba. Jamfa za a sa. Jamfa, jamfa da ka sani irin ta Bahaushe, jamfa, a yi aljihwai a gaba, a yi dogon hannu. Ina fata an gane. Waɗannan ga 'yan mutsi-mutsin yara kenan, amma ga manyan to doguwar riga za a yi musu, farar doguwar riga da farar hula. Yawwa, kuma ba wai makarantar islamiyya ba ce, a'a, bokon ne. Dan ƙarya ne a ce ba za a iya boko ba sai an sa shirt, ƙarya ne. Eh, na muƙabalanci wani malamin mu haka, in mun zo za mu shiga lab na engineering na computer, sai ce, "Alhaji, kai kullum sai ka to engineering da doguwar riga." Na ce, "Wata rama da rawani zan taho." Na ce kuma aka zo jarabawa, eh, zan samu Allah so. Ƙarya ne a ce sai ka yi zanzaro za ka yi boko, ƙarya ne, munafunci ne. Sai Tafawa Balewa da rawani a kansu, gashi nan sun fi kowa iya turanci. Har yau ba a samu wanda ya iya turanci irin Tafawa Balewa ba, amma da rawani a kan shi. Amma yanzu sai ga mutum ya dan gama dan digirin shi, sai ga ya tsuke yana wani haka, ƙaryar banza, ba komai a cikin shi sai kashi. Ina fata an gane. Yawa, saboda haka jama'a kun ji dangane da maza, kun ji uniform ɗinsu. Jamfa za a yi musu manyansu, kuma dogayen riguna. Wando kuma ɗagaggen wando za a yi, kaɗan zai wuce gwiwa, kaɗan, kaɗan zai wuce gwiwa, iyakarta kenan. Ina fatar mun gane. Dangane da mata, ga irin uniform ɗin da muka tsara wa mata jama'a. Da yake tela ne ni, kun ga hannaye sampling abuna, gashi nan. In fact, keken ɗinkin ma da za a ɗinka uniform ɗin na musamman ne, is an industrial sewing machine, ba irin keken ɗinki ne irin wannan da ake ɗinka rigarka ba. Wannan shine irin tsarin uniform ɗin 'yan mata na primary, yadda ko ga haka ɗin nan haka. Wannan ita ce rigar. To amma wannan riga ce ta makaranta. Yarinya za akwai hijabi kuma dogo tun daga sama har ƙasa, baki. Wannan riga ce ta makaranta wadda za ta zan tana ɗauke da uniform. Wannan na primary kenan, haka muka tsara wa ainihin 'yan mata. Sannan wannan kuma su ne na NJSS 1 zuwa JSS 3. NJSS irin shi mata za su sa. Ina fatar an gane, NJSS. Sannan sai kuma 'yan senior, NSS ko su kuma ainihin irin wannan za su sa, kowanne da kalan shi. To yawwa, wannan shine abin da muke nufi da uniform ko school uniform. Kun ji tsarin yadda uniform din zai kasance. Matan nan za su sa waɗannan dogayen riguna, sannan da canvas da socks, sannan da hijabi dogo, sannan da niƙabi, dukkansu baki ɗaya. Wannan shine tsarin da muka tsara insha Allah. Sannan clubs and societies in the school. Dole akwai ƙungiyoyi na ɗalibai waɗanda na nishaɗantarwa da koyar da wasu al'adu na musulunci, duk muna da su a ciki. Sannan rules and regulations of the school. Dole makarantar ta zama tana da tsari, dole makarantar ta zama tana da doka. Misali, mu ba mu yarda da a ce makaranta wai ƙarfe 8, a ƙarfe 9 ne mu lokacin fara karatu. Kowa ya natsa ya natsu ƙarfe 9, sannan kuma ba za a wuce ƙarfe 1 ba. Sannan babu wata aunty, babu wani uncle da zai kirkiro mana lesson a ce an tashi za a yi uncle wane yana da lesson, babu. Ƙarfe 1 ta yi an tashi, to yara su tafi gida. Yan nursery kuma daga ƙarfe 9 zuwa 12 su tafi gida. Awa 3 ya ishe su, dan firamare awa 4. Wannan ya yi daidai da educational system na Najeriya ko bai daidai ba? Mu ya yi daidai da Islamic educational system, don haka ya yi suiting ɗinmu.
Ina fatan mun gane. Amma kar ku manta, mun ce daidai lokacin da yara suka shiga primary 3 ko primary 4, to yara za su koma boarding ne. Don haka makaranta za ta zama boarding a daidai irin wannan lokaci. Sannan sai recruitment of teachers and other personnel. Wace hanya za mu bi mu ɗauki malamai? To a nan ne zan tsaya in yi muku bayani, don akwai manufa da ta sa na zo da waɗannan bayanai. Jama'a, na yi irin waɗannan bayanan a Tudun Wada so da dama, ban taɓa yin su a Muciya ba. Don haka 'yan Muciya mai ba su san ma me ake ciki ba. Wato tsarin ɗaukar malamai shine, na farko, a cikin tsarin Darul Hadisi ba za mu yadda mu ɗauki wani malami komai ilimin shi da iyawar shi ba sai ɗan Darul Hadis. To wannan maganar tawa tana da implication, a lot of implication, wato tana da matsaloli a cikinta. Matsalar ita ce, ma'ana yanzu in ba mu da malamin biology wanda ike ɗan Darul Hadith, ba za mu karantar da biology ba kenan. Haka nake nufi. To ashe wannan ya sa kenan duk ɗan Darul Hadisi ya koma ya karatu. Yau don kusan aiki ne muka ɗauko shi da gaske. Don na tattara inawa inawa na tafi Yola karatu, wasu sun zo suna ta wa'azi, sun ce sun yi mishi asiri ya gudu, wasu sun ce ai son duniya ne. A'a, manufa ce yake da ita, zai tabbatar da manufar. Ita ce yanzu ta fara fita. Dan kasancewa aikin na musulunci in za a yi ba da ka ake yi ba. Yanzu ni zan iya karantar da sciences, zan iya karantar da social sciences, zan iya karantar da art courses. Ba ni tunanin aka tattara darasi 27 za a ware guda uku waɗanda ba zan iya karantarwa ba. Kai kuma guda nawa za ka iya karantarwa? Abin da muke cewa kenan, in dai muna son misali mu karantar da 'ya'yanmu su yi karatun boko cikin mutunci ba tare da addininsu ko aƙidarsu ko tarbiyyarsu ta lalace ba, dole ne kenan irina mai gemu da ɗagaggen wando, mai aƙida irina, ya zama shi zai karantar da 'ya'yan irinmu kenan. To amma yayin da ya zama kuna cewa ko Ahlus Sunna ne, amma sai ku ɗibi 'ya'yanku sai ku zuba a makarantun 'yan bidi'a ko a makarantun arna, an sake kibawa kenan. Don haka kenan wannan magana akan cewa recruitment of teachers and other personnel, duk wanda ba dan Darul Hadisi ba, ko mai gadi ko shara ko yanke ciyawa, ba za mu ɗauke ka ba. To ashe wannan maganar, ina son ku gane, ba maganar ku kabbara ce kawai ba, magana ce bayan kabbara za ku je ku yi aiki. Ita ce kenan za ku shiga FCE, wasu su je su karanta biology education, wasu su je su karanta physics education, masu digiri za su je su yi masters, masu masters za su je su yi PhD, masu PhD za su dage da researches su zama professors. Yanzu ni masters nake, digiri na biyu nake akan telecommunication engineering, akan harkar da ta shafi sadarwa, kuma fagen kwarewa ta shine harkar GSM ɗin nan da kuma tauraron dan adam. Ma'ana ba mamaki wata ranka ji ni kumbo a Holo 11. Amma fa duk wannan kawai saboda ƙoƙarin tabbatar da wannan manufar ne, don ka gane man arada al-akhira wa sa'alaha sa'ayaha wa huwa mu'min, wanda da yake son lahira sai ya aikin lahira. Ba wai mu zauna mu ce mu Ahlus Sunna ne, muna son kaza, muna son kaza da fatar baki ba kawai, kuma sai mu koma mu bacci. Wallahi sai ya zama out of 24 hours, a awa 24, baccin mu ba zai wuce awa 4 din ba. Amma mi baccin awa 14, idan mu a buɗe awa 10, to ba da gaske ma muke ba. Imamun Nawawi mai wannan littafin Riyadu Salihin na tarihi, sai da aka ce shekara 2 bai kwanta ba. Me yake yi? Karatu yake, rubutu yake. To in ya ji bacci ya yake? Ce sai ya haɗa kanshi da gwiwa, sai ya ɗan rintsa, sai ya tashi ya ci gaba. Shekarar shi 45 rak a duniya, amma dubi rubuce-rubucen da ya. Saboda haka jama'a, abin da nake gaya muku, ko lokacin da na je Yola har sun rinka mamaki, wannan wani irin mutum ne 24 hours gidan shi generator, kullum aiki nake. Ce musu na zo ne in koyi wani abu da zan je in kai wa al'umma ta wani alheri. So maganar hira bata same ni ba, maganar kaza akwai manufa. Mun zo mai aiki. Abubakar Gumi har ya mutu me yake ce mana? Ku yi karatu. Ka ji malami yana cewa kai, ka taba jin mai kuɗi ya ce ku nemi kuɗi? Kun taba jin mai kuɗi ya ce ku nemi kuɗi? Amma ka ji malami yana cewa kai karatu kuma sai ka zauna? An ka ji malami yana cewa kai karatu, to kamata ya ka zama yadda wani malamin makma ya suke cewa, ai kamata ya kana kan kwamfuta ma kana cin abincin, wato abincin ma ka ware mai lokaci. Malami irin Abubakar Gumi yana cewa ku yi karatu kuma kun kwanta kun sha gide. Ina ya nuna ba ku san me ake nufi da rayuwa ba kenan. Saboda haka jama'a, ku ji wannan da kyau.
Ɗaliban Darul Hadith is a great challenge. Ƙalubale ne mai girma a kanku. Lallai ne ku tashi ku yi karatu. Ba don kuma ba, don waɗannan makarantun ku ne za ku karanta a ciki. Ba wai zuwa za a kafa makarantun kuma sai a je a ɗauko wane da wance da wance waya ce su zo su karantar ba, ba mu buƙatar su. Wannan magana ina ƙara faɗinta, ku ji ta, ina faɗinta da gaske ne jama'a. Ba wai ina don abin da yake faruwa jama'a, galibin na tara jama'a na faɗa musu magana, ni ina nan ina ƙididdiga, ina calculation akan magana, su kuma sun manta. Sai ranar zartar da maganar sai kuma sai su ce, "A to amma malam kuma yayi ce kaza, ai dama ya riga ya faɗa." Misali, yanzu ran da aka gama makarantar, in muka zo ɗaukan malamai da za su karantar, dama kawai cewa za mu duk ɗan Darul Hadisi da ya san ya yi karatu akan wani fage gabatar mana takardun shi, za a ɗauke shi aiki. To shikenan, me yiwa kai ɗan Darul Hadisi ne, kai ba kai karatun ba, sai ka kawo wani kanin ka wanda ba ɗan Darul Hadisi ba, sai a ce ba za a ɗauke shi ba. Sai kai mamaki, wannan kanin naka ko da waye ba za a ɗauke shi ba. Don me? Ka'idar ita ce 'yan Darul Hadisin su ne za su karantar, domin su ne aka shayar da su manufar da aka shawo wahalar aka kafa abin. Don haka ba za a ɗibo wasu aluja su taho sama da wasali sama su abin nan ba, a'a. Don haka jama'a, ina gaya muku wannan is a great challenge, ƙalubale ne mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sa'an nan sai admission of pupils. Wace hanya za a bi a ɗauki ɗalibai? Lallai ne duk wanda ke son a ɗauki ɗan shi a Darul Hadith, to kafin ya kawo ɗan shi ya fara koya mishi wasu abubuwa waɗanda in an zo interview yaron zai iya amsa su. Misali, zai iya faɗin kalimar shahada, yaron zai iya faɗin rukunai na musulunci ko da wasu daga ciki, yaron zai iya karatun tahiya, yaron zai iya karatun Fatiha, yaron zai iya salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'a, wannan yaron za a iya sa shi ya karanta alifin ba'un ta'un. Lallai ne kenan ka fara tattalin yaronka kafin nan da lokacin da za a sa shi. To waɗannan su ne kaɗan daga cikin tsare-tsaren jama'a. Wannan shine ainihin framework, wato abubuwan da muka tsara wa makarantar. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka. To kun ji jama'a, kamar yadda na gaya muku, wannan ita makaranta ce ta primary da nursery. To secondary ɗinta ma haka za ta biyo, sai dai secondary ɗin ita ba a wurin za a yi ta ba, a wani wuri ne daban a kusa da nan ɗin insha Allah. To sai asalin ita Darul Hadith Institute ita kuma. Idan muka ce Darul Hadith Institute jama'a, nan kuma wani makeken fili ne da ke ƙofar gidana wanda nan cibiyar ilimi ce za a yi ta. Mun kira ta da cewa Information and Communications Technology Institute, wato Darul Hadithi Salafiya Information and Communications Technology Institute Zaria. Wato cibiya ce ta Darul Hadithi Salafiya, amma cibiyar karantar da fasahar zamani da sadarwa ce. Me muka tsara a wurin jama'a? Wannan abin da ke hannuna gashi, wato asalin wannan plan din ne. Wannan plan din, saboda yadda yake da complication jama'a, sai da injiniyoyin suka kai wajen wata 8 suna zana shi, saboda abu ne na zauna na tsara na ce ga yadda muke son ya kasance a wurin. Kuga gashi yadda zai kasance insha Allah. Wato ga tsarin kamar haka. A ƙasa, wato ground floor, za mu yi lecture theater. Muka ce lecture theater shine irin na jami'a din na mai matakala matakala matakala. To akwai lecture theater wadda by estimation a ƙibance zai ci kamar mutum 2,000 a lokaci guda. Wannan kenan. Sannan sai first floor. Shi kuma first floor is a plain lecture theater, is a multi-purpose. Shi wato za a shimfiɗe shi da carpet ne, ba za a sa kujera ba, kuma ba matakal. Fili ne kawai, faɗin filin ne gaba ɗaya za a bar shi haka. Sannan sai hawa na biyu. Hawa na biyu shi kuma abin da muka tsara shine zai zama ainihin azuzuwa ne. Sai hawa na uku shi ma azuzuwa ne. Sai hawa na huɗu shi ma azuzuwa ne. Hawa na biyar shi kuma zai zama library. Waɗannan littafai da na ci wajen shekara 30 ina tara su, kamar yadda wasu jahilai in suka gani za su ce, "Kai, wannan da za a siyar za a samu kuɗi." To kaga wannan jahili ne. Shi littafi baya zama kuɗi har abada, kamar yadda masallaci baya zama kuɗi. Wanda duk ya zo ya ga masallaci irin wanda Haruna Ɗanja ya gina ya ce, "Kai, wannan masallaci da za a sai da shi za a samu kuɗi," to kaga wannan ba musulmi ba ne, ba ma guje ne. Shine yake ganin kuɗin da aka kashe nan da za a siyar za a bin.
To jahili shine in ya ɗaga Riyadu Salihin ne ya ce, "Kai, wannan littafi da za a sai da shi za a samu kuɗi," to jahili ne. Su waɗannan littattafai jama'a nawa ne, mallakata ne, amma na mallaka wa ita Darul Hadisi ɗin. Don haka da ni da kowa ɗan Darul Hadisi muna da tarayya akan mu ci more su. Amma me amfanin su? Amfanin su shine a karanta, a tashi a yi karatu, a tashi a yi karatu, a zage a yi karatu, a ci dare, a ba takarda kashi. Ina fata an gane. To wannan hawa na biyar shine zai zama library. Wannan library da kake gani iri biyu ne. Akwai conventional ko traditional library, sannan kuma akwai electronic library. Waɗannan littafai gaba ɗaya da ka na mallaka yadda suke kuma haka kuma muke da su akan CD na kwamfuta gaba ɗayansu. Yadda in ka zo kana da yancin ka duba littafi littafi a takarda, in kuma ka zo ga kwamfuta nan, duk littafin da kake so za ka iya rubuta maka ta ɗauko maka littafin, ka duba shi, ka kwafi abin da kake so, ka tashi ka tafi, matuƙar kai ɗan Darul Hadisi ne. Wannan aikin jama'a, alhamdulillahi, zamana a Yola, kamar yadda na ce, ba shakka na je ne in yi karatu akan harkar kwamfuta da kuma harkar sadarwa da harkar jarida. To amma ban zauna kawai ba, daidai lokacin da zai zama lokacin hutu ne ko shaƙatawa, mutane sun ta zuwa a ce ai gawa ne ya zo gaishe ka, in ce ku je ku ce ni ba sarkin gargajiya ba ne, ba a zuwa gaishe ni, ina aiki. Na zo ne in yi wani abu wanda zan je in wakilci al'ummata. Kai kuma garinku ne, ka gama abin da kake, ka zo hira. Ni ba hira na zo ba. Don haka jama'a, tun ran da na gama makarantar na baro garin, sai biyo ni aka yi da takarduna. Don ni karatu na je dama, ba na je zama ba ne. Kayana ma baro su ne da na zubo yan suturu na abu kawai jama'a, ran nan ƙarfe 4 na gama defense ina a Bauchi na kwana, gari na wayewa na iso Zaria, na gama makaranta shikenan, takarduna sai gida aka biyo ni da su. Don me? Ba zaman Yola na je ba, karatu na je yi, na gama, eh, fine. Domin me? Manufa ce ta kai mu. Mecece manufar? Mu je mu koyi wani abu. Mun koya, mun iya, to me za mu zauna kuma? Ba zama muka je ba, Zaria ce garinmu. Saboda haka wannan zaman shine na zauna ne ta waɗannan ayyuka jama'a. To wannan alhamdulillah, wannan library jama'a, sai dai in an gina shi tukuna za ku ga yadda muka tsara shi. Library ne wanda yake babu shakka very rich, har sai da ta kai wasu turawa na America sai da suka turo mini wakilai guda biyu har nan office. To Allah, sun ji wannan tsari, suna ganin suna da taimako da ya kamata mu haɗa gwiwa a ba. Na ce ni ba na son taimako. Har nan suka zo Yahudawa. Kaji na gama wahalar shekara 30, matsiyata wai wai za su kawo min taimako. Ni ce ba ni son taimako. Aka kaɗa, na ce, "Look, I don't want, I don't like it, ba na so, don ba ni buƙata." Jama'a, wallahi ina gaya muku ba fariya ba, babu wani littafi a duniya yau da nake son shi sai da na mallaka. Wallahi, wallahi azim. Yanzu haka jama'a ina da kuɗi da na baro musu a bookshop a Makka da Jidda, that in na yi tunanin wani littafi in buga musu waya. Amma yau kusan wata 8. Duk wani littafi da ya kamata mu mallaka mun mallake shi. Ba mu ce duk littattafan duniya ba, muka ce duk abin da ya kamata muke buƙata to muna da shi. Kuma yadda muke da shi traditionally, haka muke da shi electronically, a zamanance muna da shi akan kwamfuta. To wannan shine abin da za a sa a library na Darul Hadithi Salafiya. Sannan hawa na shida, wanda shine hawa na ƙarshe, shi kuma mun kira shi media house. Me muke nufi da media house? Cikin karatuttukan da ne jama'a akwai aikin jarida. Aikin jarida ɗin nan kuma na tsaya na nakalce shi a yadda ya kamata a bisa harkar zamani. Kuma yau akwai wata doka ta hukumar yada labarai ta Najeriya, ita ce ba za a baka takardar izinin kafa gidan rediyo ko talabijin ko jarida ba a gwamnatance ta Najeriya sai in kai ɗan jarida ne. To alhamdulillah, wannan sharaɗi ya zama na cika shi. Don haka na rubuta zuwa ga NBC, wato Nigerian Broadcasting Commission, cewa ni ɗan jarida ne, na haɗa da takarduna, ina neman lasisi na izinin buɗe tashar gidan rediyo da ainihin jarida da kuma ainihin talabijin. Ana nan ana processing wannan. To wancan hawa na sama da na kira shi media house, jama'a, za mu yi tasha ne wadda ita tashar za ta yada shirye-shiryenta ne a iya ƙwaryar Zaria kawai. Tashar rediyo ta FM da tashar talabijin da sauransu. Kuma tafiya ta aikin hajji bara, baki ɗaya na gama siyo kayan gidan rediyon da na talabijin gaba ɗaya. Yanzu ya rage kawai yau in an gama kafawa mun samu izini, to kawai za mu fara transmission in Allah so. Amma hatta microphone da za mu yi amfani da shi na gidan rediyon, to wannan mun mallake shi insha Allahu ta'ala. Don haka kun ji abin da muke nufi da wannan complex ɗin, wannan ginin. Don haka wannan zanen Da na gaya musu ga abin da nake so, injiniyoyin sai da suka zauna suka yi nazari. To gashi nan shine suka gama zanen zuwa makon da ya wuce suka bamu. Yanzu idan aka gama wannan foundation, aka gama DPC, to kuma za a je a haƙa wancan. Don aka haƙa shi, wannan aikin shine za mu ci gaba da yi. Shi kuma wancan za mu ɗan saurara sai an kammala wannan, sannan shi wancan aiki ne da za a iya gama shi a wata 6 ko shekara guda. Amma wannan aiki ne mai complicity, yana da wahalhalu a cikin shi, akwai abubuwa masu yawa in kuka duba. Jama'a, kun ji, wannan shine project ɗinmu. Wannan adireshin shine number 2/number 4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Quarters, Zaria. A nan wannan ainihin address yake, a nan daidai da filin da ke fuskanta ainihin ƙofar gidana, insha Allahu ta'ala. To waɗannan ayyukan baki ɗaya jama'a, gaba ɗayansu ayyuka ne waɗanda ni ne na ɗaukar wa kaina zan yi. Amma kamar yadda nake cewa, Allah ya sani ba zan nemi taimako wurin kowa ba sai a wurin Allah. Ba don komai ba saboda tsawon shekaru na daɗe ina planning akan yaya zan yi wannan. Amma idan wani ya kawo taimako ba a ƙin karɓe. Misali, kwanaki mun je mun ga wani ya ba mu sha'awa, ya kawo buhu guda na siminti. Muka yi mishi addu'a, Allah ya saka mishi da alkhairi. To wurin wannan babu abin nan. Ko kuma ma'aikata, ma'aikata ni ba na kiran aikin gayya. Ma'ana ba zan ce jama'a a zo za a yi mana aikin gayya ba, a aikin mu aikin kuɗi ne. Amma in ka zo ka ce za ka ɗauki kwangiri fi sabilillahi, ba za mu hana ka ba. Amma mu ba mu kiran aikin gayya. Don haka kaga yanzu tun jiya suke mana aiki, ko tun shekaran jiya waccan, ba mu kira kowa aikin gayya ba. Duk ma'aikata za su zo a yi tsada da su, a biya su kuɗin su. Amma wani ya zo ya ce zai tura baro, ba za a hana shi ba. Ina fatar mun gane. Jama'a, wannan shine ainihin tsare-tsaren da Darul Hadisi Salafiya da kuma ainihin project ɗinta yake. To wancan fili da nake magana cewa Alhaji ya ba mu shi tun 1987 a nan Muciya, daidai inda gidan masakancan yake. Wannan filin kuma ga design ɗin da na bayar aka yi shi kuma a proposed Darul Hadisi Salafiya technical. Shi kuma nan technical ce muka yi, ma'ana plan ne na Darul Hadith, amma nan abin da za mu karantar da ɗaliban Darul Hadisin za a karantar, amma me za a karantar da su? Sana'a. Domin mun ce ne za mu yi makaranta ne wadda za a karantar da yaro boko da islamiyya da hadda Ƙur'ani da kwamfuta da keken ɗinki da saƙa. To sai dai sana'o'in a cikin uku za a sa mutum a cikin biyu za a sa mutum ya zaɓi ɗaya. Ita dai kwamfuta kam dole ne duk ɗan Darul Hadisi zai koye ta insha Allah. Sai dai in yayi sama ne zai zaɓi me zai ƙware a kai, zai zama computer engineer ne ko zai zama computer scientist ne. Sa'an nan kuma abin da ya shafi ɗinkin keke ko saƙa, to shine lallai ne mutum zai zaɓi ɗaya. Ma'ana ba zai yiwu a koya maka karatu baka iya sana'a ba, sai ka koma kuma kana tumasanci, ka koma ka wa azzalumai 'yan siyasa da sarakunan gargajiya addu'a, kaga sai Allah ya karya ka. To saboda haka sai ka iya sana'a wadda zaka samu tuwon da zaka ci, domin sun ce da'awa babu dawa sai ai dawa. To kaga al'amari ya ɓaci kenan, mai da'awa ya dawa ko? Allah ya kiyaye. Saboda haka kun ga ga yadda ita za ta kasance wannan, amma ita gaskiya sai daga baya can tukuna za mu gina ta, domin ita asali ba ta daga cikin asalin project ɗin da ya cika damun mu. Gata don filin ma ba girma ne da shi ba, a nan lungu ne yake nan bayan wajen can bayan gidan Alhaji Ali ɗin. Wannan filin ya bamu shi da daɗewa, kamar yadda na ce ba a damu da shi ba, shine muka tsaya muka ce to za mu raya shi insha Allah. Jama'a, mu ne musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi su da suka yi mana waɗannan alkhairai. Mu ko muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana ƙarfin gwiwa akan waɗannan ayyuka. Daga ƙarshe abin da nake so in ce, don Allah ku yi haƙuri da wannan maganar, ban so in faɗe ta ba, sai dai kamar yadda na faɗi a jiya ta zama dole ne. Wato mutane suna ganin cewa su Albani sun samu kuɗi, don haka bari su zo su ma su samu ina su ina su. Wato gaskiyar lamari jama'a, mu muna neman kuɗi ne ba irin neman kuɗin da alhazai suke ba. Su alhazai suna neman kuɗi ne don su zama masu kuɗi. Muku ba muna neman kuɗi ba ne don mu zama masu kuɗi. Ya kamata mutane su bambance. Ba ma fatan ma mu zama masu kuɗi mu. Mu abin da muke fata shine, mu dai dama da awa ce aikinmu. To mu abin da muke fata shine mu samu kuɗi mu kashe su a wurin da'awa. Kamar yadda mawaƙi ya ce, kuɗi a kashe su ta hanya mai kyau. Yawwa. Shi alhajin birni in ya samu kuɗi shine zai rinka siyan gidajen haya, yana zuba alhazai, yana zuba mutane, yana karɓan kuɗin haya. Haka ne ko ba haka ba? Shi zai sai motoci, shi zai rinka ba da jali ana zuwa ana kasuwanci. Jama'a, mutane sukan zo wurin mu cewa ko za mu ba su kuɗi a je a siyo kaza a siyar a ci riba. A'a, Mu gaskiya ba don haka muka nemi kuɗi ba. In muka yi wannan, to mun saba wa Allah alkawarin da muka yi, kuma za mu saka kanmu a cikin rikicin da ba za mu iya ba, don za ka same mu da safe ko da hantsi ana rikici, to wane motar ka ta lalace, me yasa baka kawo balas ba? To kaga mun lalace in muka kai ga haka. Amma a same mu cewa wane e, me yasa baka yi takhrijin hadisin nan ba? To tashi sai kayo takhrijin shi ka dawo. Yawwa, to aiki yayi kyau kenan. A san mutum a san cinikin shi. Don haka jama'a, muna ba ku haƙuri. Gaskiya mun samu kuɗi kuma muna kan samun kuɗi, kuma Allah kaɗai ya san iyakar kuɗin da muke da su ko kuma abin da za mu samu. Amma ku yi haƙuri, ba mu nemi kuɗin ba don mu ba kowa jali, ba mu nemi kuɗin ba don mu taimaki kowa mu sai mai mota ko mu sai gidajen haya ko makamantan haka. In juyawa ne, mun fi ka sani idda muke juya kuɗinmu, mun fi ka wayo, 'yan boko ne mu. Ɗaya kenan. Don haka jama'a, abin da ya sa ku saurara, don kada abin kuma ya juya a ce suwa da sun samu kuɗi sun ki taimaka mutane. Mu da ma ba mu yi alkawari za mu samu kuɗi mu taimake ku ba. Abin da muka ce wa Allah, Allah ka azurta mu da kuɗi mu gina makarantu da masallatai mu yi da'awa. Jama'a, ku saurara da kyau, wannan magana tana da muhimmanci. Abin da muka faɗa kenan tun a addu'ar mu ta farko, kuma Allah ya amsa mana, to ba za mu saba ba. Ina fatar mun gane. Sannan da muka ce makarantu da masallatai, kowa ya ji da kyau, ba cewa muka yi kuma za mu zama alhazai masu taimakawa makarantu ba. Domin an fara ta rubuto mana da Allah malam a zo a kawo mana ziyara a gani, muna so a ƙarasa mana wasu azuzuwa. Mu ba alhazan haka ba ne. Mun fito ƙarar mun faɗa, mu salafiya ne, muna alfahari, muna jin daɗin wannan sunan. Kuma abin da kawai za mu taimakawa da kuɗinmu da za mu samu shine da'awarmu da muke ta salafiya kawai. Saboda haka kawai masallatanmu ga su nan, ga masallaci can ƙofar gina Alhaji Lawal Direba, ga masallaci nan ƙofar gina Alhaji Altan Kifa, ga kuma masallacin mu ɗaya can a Tudun Wada. Waɗannan masallatan kaɗai za mu taimaka da kuɗinmu. Bayan haka ba na huɗu, iyakarta kenan, ba na huɗu. Ina fatan kun gane. Na uku shi, na biyu shine makarantu da muka ce jama'a ba makarantar da za mu sayo ko chalk. Mun nemi kuɗinmu ne don mu cuɗu guna da manta, ba don komai ba, saboda dalili ɗaya. Mu dai dama a cikin masu da'awa a garin nan mu ne marayu, mu ne gwamnati ba ta taimaka mana, ba gwamnatin da ta taɓa yi da mu. Ɗaya kenan. Babu wani mai kuɗi, babu wani wane ko wance ko suwa ne, imu imu ne muke abinmu. To tun da ko haka ne, to in mun samu kuɗinmu, to ba wanda zai sharing da mu. Kuma wannan ba rowa ba ce, cinaka in cinawa ba rowa ba ce, haka Bahaushe ya faɗi, ko ba haka ba? Abin da ya sa jama'a, ina jin nauyin mutum ya zo ya gama tone sirrin shi kuma in ce mishi ya yi haƙuri. To gwamman faɗi haka tun wuri. Amma fa ita wannan magana na faɗe ta tun a Tudun Wada da muka ainihin yi bayanai dangane da masallacin can, sai dai wasu ba su ji ta ba ne. Don haka iya abin da muka ce kenan. Babu shakka mun samu kuɗi muna waɗannan ayyuka, amma yanzu abin da muka tasa a gaba kenan. Amma ba mu ce za mu ba kowa jali ba, ba mu ce za mu yi wa kowa aure ba, ba mu ce za mu taimaka wa kowa mu sai mai mota ko mu kama mai shago ko kuma ba shi kuɗi ya je kasuwanci ya kawo mana riba ba. A'a, duk ba mu yi alkawarin wannan ba, kuma ba za mu yi ba. Domin me? In muka yi haka za mu shiga rikicin da bai da iyaka, kuma za mu bar harkar da'awanmu. Mu ko ita da'awar nan jama'a ita ce mu. Kuma jama'a ku daina mamaki in mun samu kuɗi ko biliyan nawa ne kun ji mun kashe su a masallaci ko makaranta. Dan dama mu 'yan masallaci ne, 'yan makaranta ne. Saboda haka in ɗan makaranta ya samu kuɗi ya kashe su a makaranta, bai yi aibi ba. Amma yanzu kamar ni jama'a, in na samu kuɗi na fara siyan motoci ina bayarwa a neman haya ko babura, to ta ɓaci. Kamar yadda misali yanzu karatun da na tafi na yau a Yola, ana buƙatar masu irin wannan karatun ruwa a jallo. A ɗauke mu aiki wuri. Kafin in gama jama'a, kamfanin Glo suka ce za su bani regional manager na North East, Bauchi, Gombe, Taraba, ina ne ina ne. Suka ce za su bani. Na ce musu ai ni ba dan North East ba ne, na ce ni dan Kaduna ne. Suka ce a in dai zo za su bani. Na ce musu a na gode, Allah ya saka da alheri. Har Abuja suka kira ni, har office ɗinsu.
Ina kammalawa, shugaban Jami'ar Ahmadu Bello nan ya kira ni, ya ce zai bani aiki. Na ce to, na gode, don ina girmama shi, babban mutum, babban malami. Tun da na silale na bar ofis ɗin shi, bai sake gani na ba. Sai mako 2 da ta wuce, da wani buƙata, wani aboki na ya tirsasa ni in raka shi. Na je na same shi, Allah ya taimake ni ma yana cikin gaggawa, bai bujiro da waccan magana ba, na isar da magana muka tashi. Shi karatun na bokon da na arabiyar da neman kuɗin da muke mune ne kawai don mu taimaki ita da'awar. Yanzu jama'a, waɗannan makarantun da muke ginawa, idan yanzu na tafi ina karantarwa a wani wuri, to waɗannan makarantun kuma fa waye zai karantar? Ni yanzu misali zan iya karantar da darussa da dama waɗanda zan kare fagen da yawa masu karantarwa. So yanzu na tafi kuma ni na yi karatun ne don wannan manufar tawa. To in kuma na tafi in ne wa wani aiki don tashi manufar, don ya ɗan ɗauki ɗan albashin da bai wuce 60,000 ko 80,000 bai bani. Ni na yi karatun ne don tawa manufar, kuma na je in nemi shi aiki. Amma kai da kai karatu don ka je kai aikin gwamnati, ba laifi kai ba, manufar ka kenan. Amma ni tawa manufar ba haka ba ce. Domin matsalar ita ce gwamnati ba za ta iya biya na albashin da zan samu as individual ba ina aikin. Don haka ban ce ba zan yi aikin gwamnati ba, in buƙata ta kama ta iya yiwa zan iya aikin gwamnati, kamar yadda in buƙata ta kama kaji za iya ɗiban kuɗi in taimaka wani masallaci. Amma makasudin shine na yi duk abubuwan da ne na koyan karatu da neman kuɗi da nake dan me? Don in taimaka ita da'awar tawa, domin ita ce ta samu kanta a maraicin da kowa ba zai taimaka mata ba. Don me? Don da'awar ta ɓata wa kowa rai, ba wanda zai taimaka mata. Don me? Yanzu zamanmu daga jiya zuwa yau, wani ɗan ƙungiya ne ba mu taɓa ba? Wani ƙabila ne? Wani alhajin birni ne? Wani sarki aka ƙyale? Wani ɗan siyasa? Wani ɗan boko? To a irin wannan halin waye zai kawo kuɗin shi a nemi shi irin wannan lugude? Kaga ashe dole mu mu tashi mu nemi kuɗi mu yaɗa manufar mu. Shi yasa masu tunani tunani na mahaukata cewa wa yake ba su Albani kuɗi ne, kuna tunanin hauka ne. Duk duniya ba wanda zai ba mu kuɗi, don ba wanda muka dace da shi. Gwamnatin Saudiya da kuka ji kace kace muke da ita, wani lokacin muka je za mu shiga ƙasar ma sai an ta binciken mu. Ba wanda zai zan yayi daidai da mu ne ko kuma mun yi daidai da shi. Saboda haka manzon mu ya zo, lokacin da ya zo haka suka yi ta kwafsa da kowa. Shi yasa aka haɗu aka yaƙin Ahzab, aka ce to duk duniya a haɗu a yaƙe shi shi kaɗai. Saboda me? Ya zo ya ce Kiristoci ba daidai ba, Yahudu ba daidai ba, Majusu ba daidai ba, Ƙuraishawa ba, ya ce kowa ba daidai ba. Gaskiya mu ma da'awar mu haka muka ce, mun ce kowa ba daidai ba sai wanda yake sunna, sunna kuma irin ta salaf. Mun ce ko menene ba daidai ba sai Qur'ani, sai sunna, sai manhajin salaf. To kaga yanzu duk wanda ba wannan yake ba, wanda waɗanda ke wannan ɗin kuma su ne kaɗan a cikin al'umma. Saboda hadisi sahihi cikin Musnad al-Imam Ahmad, annabi yana cewa ba da al-islamu ghariba wa sayaudu ghariba fatuba lil ghuraba. Dan haka yan kaɗan ne salafiyar, to sauran duk ba salafiya ba. Dan haka kowa yanzu yana da hikidu akan da'awar. To waye zai taimaka? Wallahi jama'a, mun riga mun faɗa kuma kasa da ɗauka, muka ce duk duniya mu dai babu wanda ke ba mu kuɗi, duk duniya babu. In kuma akwai wani, a ƙasar muke faɗin magana, akwai kowa ƙasar a ce Albani ya ce duk duniya wanda yake taimaka da'awar shi da kwabo ya zo ya tona asirin da'awar, kuma kada ya sake taimakawa. A je a kai wannan ƙasar ɗin a tunzura shi, a ce an faɗa mai baƙaƙen maganganu, an ce in ya isa duk yadda za a yi a fusata shi. Wato abin da kuka kasa ganewa shine kun kasa gane ita sunna tana tarbiyyar mutane akan karatu da kuma taimakon ita da'awar. Sayyidina Usmanu da ya ɗibi kuɗi ya taimaka addini, waye ya ɗibi kuɗin ya bayar? Wani ne a wajen da'awar? Abubakar da ya ɗiba, Umar da ya ɗiba, duk waɗannan kun kasa ganewa ne. Saboda me? Saboda kun taso cikin wata tarbiyya ce wai malamai ba sa sana'a, malamai ba sa sana'a. Ina tunanin duk wanda ya rayu muciyan nan shekara 20 zuwa 30 ya dai san cewa ni tela ne. To waɗanda kuma muke haɗewa da su a Abuja da Port Harcourt da Lagos, da waɗanda muke haɗewa da su a Dubai, da waɗanda muka fara haɗewa da su a China, to kuma sun san cewa to kuma kasuwanci muke zuwa. Ko kuwa kawai shikenan za mu biya kuɗin jirgi ne kawai shikenan mu tafi Dubai, ko kuwa mu biya kuɗin jirgi kawai mu tafi China mu je mu yi tourism. Ba zai yiwu ba. Neman kuɗi muke zuwa jama'a, neman kuɗi muke zuwa.
To neman kuɗin nan, muna tafiya neman kuɗin nan, kuma ya zama wai sai a ce wai an ji suna kashe kuɗi, wai wa yake ba su, wai ina suke samu? Anna haza, babu wanda ke ba mu duk duniya sai Allah mai rumfar da babu tokara, wanda yake yalwatacce. Kuma kai ma shawarar da nake baka, da ka tsaya kana tambayar ina suke samu, wake musu, gwamma ka je ka nema a wurin Allah. In ba gaba za ka ƙara rayuwarka, kai dai baka san wake bayarwa ba, tunda an ce maka Allah ka ce a'a, baka yadda Allah ba ne, akwai dai wani. To za ka mutu baka gano ba, kai kuma bai baka ba, tunda baka samu lokacin da zaka tambaye shi ba. Saboda Bahaushe ya ce kowa ya daka rawar wani zai rasa turmin daka tashi. Ai na faɗa tun farkon da muka fara ginin masallacin, na ce shi wannan masallaci da muke ginawa, kowa daga cikinmu ne yake zuwa ya yi gwargwadon harkar da zai ya samo kuɗi ya zo ya kawo gudunmawar shi. Haka da'awar ta gada, haka salaf suka yi, mu ma haka muke yi. Bai yiwuwa jama'a muna da'awar salafiya ko mu tafi wurin wani ɗan bid'a mu ce mishi wai taimaka mana za mu gina makarantar salafiya ko kuma makarantar kaza kaza, ko kuma mu ce gwamnatin Saudiya, gwamnatin sarakunan gargajiya, waɗanda ga su nan kullum muna hawa kan mimbari muna bugun abin nan shugabancinsu, saboda sun je sun ɗibo Amerikawa da Yahudawa. Saboda haka jama'a, abin da muke ba ku shawara, idan muka faɗa muku magana ba lallai ne ku bi ba, amma rashin binta yana haifar muku da implication, rashin binta yana ja muku matsala. Shine a faɗa muku gaskiya sai ku ƙije, sai ku ginu akan ƙaryar da ta ɗarsa su a ranku ko kuma ƙaryar da wani ya gaya muku. To ƙarshe kuma ka ginu akan haka, daga ƙarshe sai ka ga wani abu ya faru wanda ya zo ya ruɗa ka, sai ka ce to ai abin ma yaya, ai tun farko kai aka gaya wa gaskiya ka ƙije. Don haka jama'a kun ji, waɗannan ayyuka baki ɗayansu ni kaɗai ne nake yi, babu wani abokina ko wani wane ne wane ne da ya sa hannu, ni kaɗai nake. Amma kamar yadda na ce, ƙofa a buɗe take, wanda duk ya ga dama zai taimaka, wallahi ba mu hana shi ba. Domin me wannan aikin da nake, bari ku ji, babu sunana ko ɗaya. Har yanzu takaddun filin nan babu sunana. Ko mutuwa ne yau, babu wani ɗana ko wani nawa da zai ce ai namu yana da kaza. Makaranta Darul Hadisi ce, ita take da kanta, ita take da trustees, ita take da kaza, ba ni nake da shi ba. Shi yasa aiki ne na da'awa, amma an ƙayyade da'awar ta Qur'ani da sunna a bisa fahimtar salaf. Don wannan da'awar kawai muka yadda da ita, duk wata da'awa a duniya bata ce. Iyakar aqidan mu kenan, duk wata da'awa a duniya bata ce, karkata ce. Wannan da'awar kawai muka yadda da ita, don haka ita za mu yi ƙwazo mu taimakawa da karatunmu da kuɗinmu. Jama'ar musulmi, kun ji waɗannan. Daga ƙarshe abin da muke fata, akwai wani abu guda ɗaya wanda ya kamata in yi tambihi a lokacin da nake wacce magana dangane da cewa muna da wani hall a cikin nan Darul Hadith complex ɗin da muka ce wannan multipurpose ne, muka ce wani ɗaki ne wanda kawai kafet za a shimfiɗa. Me yasa? Mun lura karatun fiƙihu ya lalace wa Ahlus sunna. Ahlus sunnan Najeriya ba sa karatun fiƙihu, in ma kuma za su yi sai zama fiƙihun Malikiya kawai suke karantawa. To mu kuma Ahlus sunnan Najeriya ba fiƙihun Malikiya kaɗai muke karantawa ba. Kuncin ilimi ne ya samu mutane suka koma suka kallade suka ce Malikiya za su karanta. Wannan hall jama'a, muna son mu raya wata sunna ne wanda wani sarki a ƙasar Zazzau yake yin ta yau shekara 200 da ta wuce. Shine Sarkin Zazzau Jatau. Malami ne na fiƙihu, malamin hadisi, ko malami ne masanin tafsiri da aqida. Shi yasa ko ga ƙasar Zazzau bid'a bata shigo ta yi ƙarfi ba, saboda a lokacin shi sunna yayi ta karantarwa. Wannan malamin akwai ɗaki mai faɗi a nan cikin fadar sarkin fadar Zazzau a wannan lokacin da yake tara mutane daga mabambantan wurare yana karantar da su fiƙihun Malikiya da kuma alfiƙihul muqaran. Shine yana karantar da su littafin Qawaninul Fiqhiyya ta Ibn Juzayyin da kuma littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid ta Ibn Rushd. Sannan yana karantar da tun daga abin da ya shafi Ahalari har zuwa abin da ya shafi Askari da Muktasar. Wannan irin karatun ya yi rauni a cikin Ahlus sunna. Waɗanda kuma suke yi zaka ga suna yin shi babu tantancewa. Ƙaulani, maganganu biyu, to wacce ce daidai ciki? Sai a ce duk wadda ka ɗauka daidai ce. Ba haka Ahlus sunna suke ba. Wannan hall ɗin manufar shi irin wannan karatun za mu yi. Amma ku ji jama'a, asali mun kira wurin institute ne na information technology, wato karantar da fasahar zamani.
Waɗannan karatuttukan da muka ce zami na fiƙihu da hadisi a wuraren, za a yi su ne da daddare lokacin da ba a yin karatuttuka irin waɗanda aka kafa wurin don a yi. Amma asali da kuka ji mun ce lecture theater irin ta jami'a da azuzuwa a sama, muna son ne a karantar da 'yan Darul Hadisi a nan da waɗanda kuma ke son su shiga Darul Hadisi. Za a karantar da su ne abin da ya shafi harkar ilimi ta fasahar zamani, abin da ya shafi kwamfuta da harkokin sadarwa da harkokin jarida da makamantansu. Waɗannan su ne manufofinmu. Amma muna ƙara shaida a jama'a, duk waɗannan karatuttuka da ake cewa, ita makarantar ba kyauta ba ce, ba sadaka ba ce, sai dai muna son mu kawo wani abu ne da ya nisa daga mutanen ƙasar Zazzau. Sannan kuma muna son shi abin in mun kawo shi mu rangwanta. Ma'ana yanzu akwai professional courses waɗanda muka yi designing waɗanda za a rinka karantarwa a wurin. Waɗannan professional courses, in ka tafi wani wuri za ka yi, sai a caje ka 200,000, 300,000. Don Darul Hadisi ta caje ka 100,000 ko 50,000, kaga ka samu sauƙi.